To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira alfarman sayyidul wujudi. Imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني.
To jama'a da ke sauraron, muna tare da Shak Malam Ridwan akan zance na shin gaskiya duk wanda ya sallah a masallacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wutan kiyama ba za ta ci sa ba. Drew, Drew Crew, my lovely brother, to ya an kai Drew?
أحمد فتم لقاء بين ذي هنالك.
To jama'a da ke sauraron mu, kowa da ke kan layi ƙoƙarin shan mu na wannan program. My lovely soul brother Drew na gaisuwa. Malam Muhammad Adams na gaisuwa.
نبي كريم أكرم الله خلقه ببعثته رحمة لناس وناسك.
Drew Crew.
والإشراك حرر داعيا إلى الواحد القهار هادي المناسك. وأدبه إذ صير الذكر خلقه وشفعه في
Hajiya Sharifa Suleiman na gaisuwa.
وكن لي شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. وكن لي شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. وكن لي شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك.
Malam Sani, jama'a kowa ke kan layi ƙoƙarin shan mu na wannan program.
فيا ليت ولو واجهوا
Abinda ake jira lokaci ya kai, don Allah jama'a masu kira, don Allah ku daina kira, ba mu kai lokacin kira ba, bai fara ma karatu ba kenan. Sannan Malam Musa ina gaisuwa.
أراني لدى الحرام وإنني منايا لقاء من جاءنا بالمناسك. وبثي وحزني أشتكي لخالقي بيمن المقفى مقتفى كل سالك. وبثي وحزني أشتكي لخالقي بيمن المقفى مقتفى كل سالك. تكاتل أجناد الضلالة صوبنا بربي شكر فهو خير مدارك. كدأبك ربي حقق النصر عاجلا وقد بلغ السيل الزبا فلتداركي. ضلالة قبلنا
Malam Ibrahim na gaisuwa.
ترمي للمهالك.
To jama'a da ke kallo mu, kowa ƙoƙarin share mana wannan program. Muna tare da Sheikh Malam Ridwan a ƙasar Ghana. To jama'a.
ردت لموسى البحر وروح بعده
Thank you very much. Ah, Odupo. Odupo na gaisuwa.
موسى البحر روح بعده.
To jama'a da ke kallon mu, kowa ƙoƙarin share mana wannan program. Muna tare da Sheikh Malam Ridwan da ƙasar Ghana.
فانصر ضارعا متشبثا بأذيال خير الخلق نجل العاتك. عليك صلاة الله ثم سلامه بمكة أدعو.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya kiyaye shehu, Allah ya kiyaye da shehu.
جنب قبيس من حراء أنادي مجيبا باسطا غير ماسك.
An shirya ko? Okay, alright, okay, shi ne muna sai, muna jira. Jama'a, kowa sai kowa share mana wannan program. Muna tare da Sheikh Malam Ridwan, amma to ga Sheikh Malam Kashif da kowa ya san shi kan wannan shafi, yana zuwa yana program all the time. Shi yasa jama'a da ke kallo, kun ga wurin Malam Ridwan an shirya, ana jiran wannan topic in Allah so ya yarda. Walida, muna tare da kai. Alright, to jama'a da ke kallo mu a nan kan wannan shafi.
ومن بعد للفردوس فوق الأرائك.
Na'am.
وتكفيني البلوى بتلك وهذه، وتتحفني في العلم كل المدارك.
Oh Allah, don Allah jama'a masu kira ku yi haƙuri. Walida, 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 na ganka.
والجن كلهم تضيء بها الظلماء من كل حالك. حياتي تحلو المحبة.
Don Allah jama'a ku yi haƙuri, masu kira ku daina kira, ba mu kai lokacin kira ba kenan sannan.
يحلو بالشهود كذلك. أسير مع الأبرار بالجذب سالكا سبيل المقفى بين سبل هالك.
Na'am.
فهل يا ترى أنا
To jama'a, za mu ji karatu. Walida.
ونمشي بجد بين تلك المبارك.
Mabariki.
تلك المبارك.
بين تلك المبارك.
فهل يا ترى أنا نسير بطيبة ونمشي بجد بين تلك المبارك.
Mabariki. Allah, ‘yan kira, ‘yan kira, ‘yan kira, ‘yan kira, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Malam Ali, ina gaisuwa, Malam Ali Chairman.
عليك صلاة الله ثم سلامه، تملكت قلبي الدهر غير مشارك. عليك صلاة الله ثم سلامه، تملكت قلبي الدهر غير مشارك. عليك صلاة الله ثم سلامه.
To, Junior Zaki, na ganka. Shek Malam Ridwan ya yi ready yana jira.
دعوت إلى الدين.
Na gode sosai, Walida, Walida.
مقوما طواة بالظبا والمعارك.
Walida.
فجئت
Jama'a, kowa ƙoƙari ya share mana wannan program kamin malam ya zo kan layi, insha Allah.
من كل حالك. جزاه إلهي كل خير وإنه سيعصمه من كل قتل وفاتك.
Na'am. عليك صلاة الله ثم سلامه.
فقد طبت نفسا في ربوع ابن مالك.
Na'am. Na gode sosai, Malam Ibrahim.
وصحبه كليني يا سلمى
سلميني لمالك.
أختم برسول.
رسول إله العالمين تعالى.
Jama'a yau gaskiya ya Rasulu ta'ala. Jama'a, gaskiya yau na sha kira. Wallahi tun jiya da aka saka wanga topic, ban san abin da ya sa ba, jama'a kowa na ta kira da a zaki bai kamata a yi wanga topic. A bai kamata a yi kan wanga topic, kan ga wasu na wanga topic, wanga suna maganganun wanga topic. Ana no zaki ka san kan program ka, platform ka big platform ne, garuruka daban-daban, ƙasashe daban-daban na kallo, kaza kaza. A'a, kan wanga zance na yaushe na rasa. Me yasa mutane ba su son a yi wannan topic? Me yasa ba su yi wannan topic? Ko ga wanga topic yana hannun 'yan izala, 'yan izala na ta fafatawa da shi. To, topic da za ta tattauna shine wai shin gaskiya ne duk wanda ya yi sallah a masallacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, duk wanda zai yi sallah a masallacin Shehu Ibrahim, wutan kiyauma ba ta cinsa, wuta in ya shiga kiyauma, wuta bai shiga, wutan kiyauma ba ta isa da cin shi ba? To, ya kamata mu tattara kanmu da kanmu, kowa mu je a Senegal kenan, in ya kai akwai hujja ayan Kur'ani da hadisi. To, shi muka samo malamin Tijjaniya, ba malamin Izala ba, malamin Tijjaniya. Wanga magana yawanci shi a ce Shehu Ibrahim, shin gaskiya Shehu Ibrahim ya faɗa? Shehu Ibrahim ya taɓa faɗin haka? Ko dai a'a, masoya mawaka suka faɗi haka? To, na hujjansu?
In haka ne, to jama'a ku bar mu ji, saboda mun san akwai masallacin Makka da Madina, sa'annan kuma akwai Madinatul Bayi. Jama'a ku bar dai mu ji kamin malam da kansa ya zo.
رسول إله العالمين.
تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
تعالى يا رسول. رسول
إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
Na'am.
خديمك
نادى إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
خديمك نادى
رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
Malam Shamsuddin Ibrahim, my lovely brother, sannu da zuwa.
تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى. إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
إله
العالمين تعالى خديمك
نادى يا رسول تعالى.
رسول تعالى.
Na'am.
خديمك نادى رسول فلا أرى فقيرا.
To jama'a ku bar mu sake kiran su kuma.
إلهي تعالى.
Da Allah ya taimake ka, Kwame Apo Aziz, my lovely good brother, nation writer. Nation writer, nation writer, muna gaisuwa, Allah ya taimake nation writer. All right, Malam Saminu, muna gaisuwa. Jama'a mun kira malam ɗazu, mun ga network ya, malam na shiri ya zauna. To amma alhamdulillah za mu sake kira yanzu mu ga mun zo da malam. Ban sa abin da sa jama'a ba su son a tattauna wannan topic fa kan gaskiya ga a nan kowane topic muna tattaunawa, kowane topic muna tattaunawa. Ehe, ga 'yan izala su riƙa wannan topic suna tattaunawa. To yanzu adalci ne shi muka ɗauko malamin ɗarikar Tijjaniya ya zo tattauna wannan topic, a yi ta ta kare kawai. Topicin da ke kai ne yau gaskiya tun jiya na sha ko, amma especially yau irin kosun da ya zo wai mu cancel wannan program. Shi na rasa, a'a, me yasa za mu cancel wangan program? Me ke ciki ne da jama'a ke gudunsa? Me ke ciki ne da jama'a ba su tattauna? Me ke ciki ne da jama'a suke tsoro? Yau mun saba kawo Malam Abbas Sadauki ya zo ya karanta littafi na Jawahirul Ma'ani. Malam Abbas Sadauki yana zuwa a nan wannan shafi. Jama'a, one seconds. Malam Abbas Sadauki yana zuwa kan wannan shafi ya zo ya karanta ma mutane Jawahirul Ma'ani domin mu gane, mu fahimta. Shi yasa dole in an yi maganan Tijjaniya, ku bari mu kawo 'yan Tijjaniya su zo su da kansu su zo su faffasa mana me ake nufi. In an yi maganan Izala, mu ɗauko mallumman Izala su zo su faffasa su duba me ake nufi. Insha Allahu, kan batun Salatul Fati da ake, tun da an kira sunan Sheikh Ahmad Tijjani, tun da an kira Sheikh Ahmad, batun sunan Sheikh Ahmad Tijjani ciki, dole ya kamata mu je mu ɗauko Malam Abbas Sadauki. Amma yanzu wannan zance ana batun Shehu Ibrahim, kuma wanga magana daga Ghana ya fito. Kuma dole mu nemo malami daga Ghana ya zo. Yasa muna tare da Malam Ridwan. Jama'a, kowa ya kasa kunnen shi akan wannan zance. Shin gaskiya duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya yi sallah a masallacin Shehu Ibrahim, wutan kiyama ba ta cinsa? Saboda mun ji 'yan izala suna cewa, ba mu san inda suka ji ba, saboda wannan gaskiya waƙa ne, ni na taba ji tun muna kanana muka ji wannan waƙa ne. To, an ce wai Shehu ya faɗi. Shin gaskiya Shehu Ibrahim ya faɗi? Shin kaga sometimes ba kuma waƙa ne muka ji, ko mu da mu 'yan Tijjaniya muna wanga waƙa muna rawan shi. Amma ya kai Kaga abin da da ake iya a gaya ma mutum ya ɗaure kan hankalinka kana rawa. Mun taba jin waƙa da mu da kanmu muna wannan waƙa, Shehu ya yi kama da Rasulullahi, ana waƙa Shehu ya yi kama da Rasulullahi. To amma da aka zo cikin wannan waƙa an yi fassarar wannan waƙa, shi sa wannan ba problem akan wannan waƙa. Me yasa aka ce wai a'a, Shehu sananin kwaikwayo ga Rasulullahi, yana kwaikwayo ga Rasulullahi, hai sha'aninsa Rasulullahi, yana son zantuttukan shi, maganan shi duka Rasulullahi, manzon Allah, maganan shi duka Rasulullahi, wa'azin shi duka Rasulullahi, ƴaƴan shi ma Rasulullahi. Kai shi aka ce wai har yayi kama, to ma'anan wannan kenan da ake nufin. To amma zamanin ga ka zo kana buga wani waƙa, Shehu yayi kama da Rasulullahi, shi baka gaya mai ma'anan shi, baka ce wai yayi shirun kai magana. Mu ma kanmu gaskiya. Da ka ce haka, she ka gaya mai ma'anan Shehu kai kama da Rasul, Shehu kai kama da Rasulullahi, wai ya zo ya me kake nufi? She ka explain mai. Akwai wasu ababa 'yan izala in ba ku son a tattauna, ba ku son a faɗi, ku yi shirun ka ku faɗi. 'Yan Tijjaniya in ba mu son a faɗi, to mu yi shirun kan mu yi maganan shi ma. 'Yan Shi'a in ba ku son a faɗi, to ku yi shirun ka ku yi maganan shi ma. Jama'a, har yanzu muna kiran malam, ya ɗauki dazu, ku yi hankuri, yana shiryawa ne ya zauna. Shi yasa akwai wani zance in ba ka so a faɗi, shi kai shirun kawai, a salamun salamu, a kakai kakai, ko kuma a kaman kan da za mu yi yau, she kai irin haka da muka ga cewa za a kawo problem. Wallahi Kwame Afa, da muka ga na ga problem na Jawahirul Ma'ani, she muka je muka ɗauko malamin ya Tijjaniya, Shek Malam Abbas Sadauki. In aka ce malamin Tijjaniya, in aka ce malamin Tijjaniya, ba muna nufin a kayo kayo malamin Tijjaniya just like that ba ne. Aka ce malamin Tijjaniya, Sheikh Malam Abbas Sadauki, hujja ne yau cikin Tijjaniyan, kowa ya sani hujja ne yau cikin Tijjaniyan. Da ya zo ya zauna yake maganan Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'ani. Jama'a, tun wannan lokaci ka taba jin maganan Jawahirul Ma'ani in ba yanzu ba ya tashi kuma kowa sakab yayi, saboda a'a, ashe abin da ake tunani dan nan ashe ba haka ba ne, ashe ba haka ba ne. To, shi yau aka zo ana maganan batun ga ababen da ya tashi. Kaga shekaran jiya da aka zo ake batun wai Shehu Ibrahim ya ce Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Isra'i ya je Mi'raji gun Allah, wai da shi Shehu Ibrahim Annabi suka tafi. Amma a akwai malluman izala da suka so su zo su yi. Kowa bai kira ni ba, da Malam Alkanawi ya kira ni. Yana so ya zo ya yi. Ga su bason da yake kira sunan na kisu wayanda suka kira shi dai na kira sunan saboda amini na ne. Sun kira da su zo, na ce a'a, su yi haƙuri. She na je na nemo malamin Tijjaniya. Na kawo Shak Malam Gaza, Imam Ghazali daga Ghana. Ya zo aka tattauna da shi. Shak Malam Nasir Ado Musa muka kawo shi, aka zo aka tattauna da shi. Yanzu ba gashi ya kare ba. To amma an saura sha ce a wallahi bai kamata a tanka ba, bai kamata a ƙyale ba, bai kamata a ƙyale ba. Yanzu waɗanda ba su da ilimin nan suke jin wanga ba, saboda akwai wani magana mutum kai ka yi, kai kana da hujjan kai da zaka kare kanka, kai kana da hujjan da zaka kare wannan maganan da kai, saboda a'a, akwai abin da kake ciki. Jiya, yau, jiya ko yau ne na ga akan shafin munga an zo an saka video 'yan Tijjaniya, amma an ce wa 'yan hakika ne, suna zikiri, suna Allah Allah ne, wai komi ma Allah, sha ce Shehu Gibrima wa shi ma Allah ne, Shehu Ali Harazimi sha ce Allah ne, Shehu kaza sha ce Allah ne. To amma ka gane a ƙarshen magana wai wa ajatul wujudi suke nufi. To amma kaga yau ya zama ma 'yan izala hujja. To amma akan wannan zance 'yan Tijjaniya after an ce wai a'a, wa'annan fa masu wakan nan, wai wa'annan fa masu wakan nan wai ba Tijjaniya ba ne, wai a hakika ne. To amma ka gane yawanci shan ce 'yan Najeriya wallahi sabar adalci yawancin su suka san haka. To amma ka gane a Ghana an mingle, ba kowa ya san haka ba. A Ghana ba kowa ya san haka ba.
Ba kowa ya san haka ba. Ka gani? To, akidan a za a ce maka kowa Allah ne, komai Allah ne. Kaga wannan ma kawai. Wannan zance gashi nan, kamin Malam Ridwan ya zo. Gashi nan akan kan page mu na Sarki Zaki MKK. Kaga yau suka zo, yau aka gashi nan. Yau wani ya zo ya saka. Gashi. A biya ku bashi. To, amma kaga wanga zance da aka buga, kowa san 'yan uwayenmu ne da ƙasar Ghana da aka yi wannan. Mun san su, mutanenmu ne, muke tare da su. To, amma ka gane, ya zama ma 'yan Izala hujja akan haka. To, yanzu wanga magana ya dace 'yan Tijjaniya a fito a zo a yi bayani akan. Amma so nawa Sheikh Malam Nasir Ado Musa ya zo ya ta nuna ce a'a, 'yan akidan cewa kowa Allah ne, komai Allah ne fa, wai hakika ne, ba Tijjaniya ba ne. A nan ya zo ya faɗi haka. To, bayan haka, jama'a ku yi haƙuri. Assalamu alaikum, Sheikh. Okay, zan call. Okay. To, wani mu call. Malam ya yi ready. Jama'a, malam ya yi ready, shi yasa za mu fara kenan. To, jama'a, malam ya yi ready. Shi yasa za mu call kenan. Muna tare da Sheikh Malam Ridwan. Alhamdulillahi, jama'a, Sheikh ya yi ready, muna tare da Sheikh Malam Ridwan, wanda kowa ya san shi, ya shahara da ƙasar Ghana. A ƙasar Ghana. Amma abin da ke bani mamaki, wanga topic, she mutane da yawa na ta kira wai don Allah zaki a cancel, a cancel. Me yasa za a cancel? Kaga ya kai lokaci da ilimi ba kamar irin da ba ne. Ya kai lokaci mallumman da ke faɗin gaskiya wallahi ana tsanan su ne. Ya kai lokaci in baka fito ka faɗi gaskiya a gidanka ka ce a gyara, a gyara, a gyara ba, she kaga wani waje ya same ka ya maka faca-faca, ya ɓata maka lamari. Ya kai lokaci a zamanin yau manya ya kamata su gaya muna gaskiya, aihuwa ke yi. Ya kai lokacin da su ma za su je hutu, mu ma mu je hutu, kowa ya je hutu. Duniyan nan ba an zo a dawwama ba ne. Jiya, zamanin jiya ana Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, kowa na Allah Allah in zai yi taro ya gayyato Shehu Ibrahim ya zo ya zauna cikin taronsa. Yau ƴaƴan Shehu Ibrahim ake gayyata, wasu ma jikokin Shehu Ibrahim ake gayyata. An taba zamanin Sheikh Ibn Taymiyyah da sauransu. To, babban zamani ma da aka yi shine zamanin manzon Allah. Yau littattafan manzon Allah ke yawo da shi ake gani. To, tun da ya kai lokacin da mutum in dai ka yi magana, har baka son a yi maganan da za ka yi, to ka kama bakinka shirun. ‘Yan Izala, in dai kun yi abin da ba ku son a tattauna a yi maganansa, to shi dai ya kamata ku yake wannan abu, ko kuma a yi shirun ka a yi wannan magana. ‘Yan wayenmu ‘yan Tijjaniya, ‘yan waye ‘yan Shi'a, kowane akida, in dai za ka yi abu, tunda akidan nan ba naka kaɗai ba ne, na duk musulmai kakaf gaba ɗaya ne. Kuma mallumma suke nan su direct mu. Akwai wasu zatuttuka in an faɗa dole ne, wajibi ne. Suwa suka faɗi? ‘Yan Izala. To mu je mu neman ‘yan Izala. Ku zo ku muna bayani me kuke nufi da cewa Allah na da jiki.
Allah na da jiki, su zo su muna bayani. In an kai lokacin da aka zo magana ya tashi yanzu, wai an ce a'a, duk wanda ya yi magana, wanda ya yi sallah a masallacin Shehu, har abadan wutan kiyoma ba ta cinsa. Wanga zikiri jama'a mun taba ji tun muna yara, tun ba yau ba. To amma kaga wa ya taba sanin cewa a yau kwanan nan wanga magana ya tashi ya zo ya kai har ana ba da hujja? Na buga muku wani video kamin Shehu ya kawo ya zo kan layi. Yau kun ga an saka kan shafinmu tun da safe, ya zama abin maganganu. Ga wasu sun zo suna waƙa, kowa Allah ne kuma komi Allah ne. To amma ya kai lokaci da 'yan Tijjaniya wannan sun taba zuwa, mun taba zuwa da Malam Abul Fatai, mun taba zuwa da Sheikh Malam Nasir Ado Musa, mun taba zuwa da Malam Junaidu, mun taba zuwa da Malam Nasir, Malam Abbas Sadauki. Suka zo suka yi yaƙin wani, suka ce a masu komi Allah ne da kowa Allah ne fa 'yan hakika ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne. To wanga magana an tattauna. To ga wannan magana guda guda, Malam Ridwan kowa san ba bakon kowa ba ne. Akwai lokacin da Malam Ridwan muka duba wani video shi na yi dariya. Wai a ba kuna ce mini ni munkir faila ba ne? To kaga faɗin gaskiya kenan fa. To na karɓi kuma yayi kama da ni. Da yawa sun kira ni tun jiya, yau aka da yawa na kira na, Sarki Zaki, Malam Ridwan fa ka san abin da zai faɗi. Shi na ce a ina cikin hankalin shi ne, ina cikin zuciyar shi ne da ni ne san abin da zai faɗi. A wanga topic ya kamata a cancel. Wanga topic gaskiya ba mu cancel. Me yasa ba mu cancel? Dole ne, abin tattaunawa ne. Abin da ka kiraye shi da sunan musulunci ya zama wajibi, dole ne mu je mu gurfana gaban mallumma, mu roke su, mallumma su fito su zo su yi mana bayani. To kaga abin da ke ciki kenan. Yasa ba zan tsawaita magana ba. Za mu takaita magana, mu yi wa malam sallama, mu ɗauki abin magana mu bai wa malam, malam zai mana karatu. Shin wannan magana da ake faɗa, wasu da ba ku fahimta ba, yau in ubanka ne Shehu ko ubana ne Shehu, za mu yadda kowane magana da wani ya je ya lakato shi a ce Shehu ya faɗa? In gaskiya Shehu Ibrahim ya faɗa haka, me hujja, me dalili cewa wanda ya yi sallah masallacin Shehu har abadan wutan kiyoma ba ta cin shi? Ko kuma a wala Allah ba Shehu ya faɗa ba, amma shi kaga wanga magana yana yawo, ba shi maybe wala Allah Shehu ma bai taba sanin wannan magana ba. Ka gani ko? To me amfanin manyan mallumman mu da muke ɗaukaka su, muke daraja su, domin mun ga suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba saboda suna son Shehu, wallahi ba saboda kuma ba ne, saboda Shehu ya so Annabi ne. Shi yasa suke son Shehu. To yau in dai an yi wannan magana, ashe malluma ya kamata su zo su gaya mana, a wanga magana gaskiya Shehu ya faɗi, me hujja, kuma me ƙarfin wanga magana a cikin musulunci, me hukuncin masu wanga magana musulunci? Duk wanda ya yi sallah masallacin Shehu, wutan kiyauma har ba ce wai ba ta cin shi, wai har abadan wutan kiyauma ba ta cin shi. To jama'a, kuma mu yi sallama ga Shehu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Sheikh, Allah taimake Sheikh, Allah taimake Sheikh. Sheikh, muna gaisuwa.
Amin.
Muna gaisuwa, Sheikh.
Amin.
To Sheikh, topic mu da ke kai.
Ina amsawa.
Na topic mu da ke kai shine zancen da ake cewa mun ga yanga magana ya tashi sosai a ƙasar Najeriya yanzu, cewa duk wanda ya sallah a masallacin Shehu wutan kiyoma ba ta cin shi, kuma wakan da ake bugawa wakan Ghana ya fito ya kai Najeriya da yanzu ya zama topic. To muna son mu sani ya aka yi haka, gaskiya ne Shehu ya faɗa, na hujjan shi, ko masoya suka faɗa? Bismillah, Sheikh.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. To farko na yi muku sallama da fata kuna saurari ko?
Na'am, na'am.
To alhamdulillah. Maganan farkon da kai mini, to alhamdulillah, za mu yi magana kansa, Allah kuma ya muna katari.
Amin, amin.
Sani na hannun Allah. Don haka farko, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allah ganshe mu gaskiya gashi gaskiya, kuma kai muna arzikin bin gaskiya. Wa arina al-batila batilan, ka gashe mu karya gashi karya, warzuqna ijtinaba, kai muna arzikin nisantan karya. Mutum ya ga gaskiya ya biye wa gaskiya, wannan baiwa ne na Allah. Mutum na ya ga gaskiya amma shi ne bai bi ba. Ya yarda gaskiya ne amma bai bi ba. Mutum kuma ganga karya ya gane shi karya ne amma shi bai yarda ya karyata ba. To don haka ga gaskiya ka yarda da gaskiya, ka bi gaskiya, baiwa ne na Allah. Kaga kuma karya ka gan shi karya, ka yarda karya ne amma baka guje sa ba, wannan ko baiwa ne na Allah. In Allah bai so ka ba za ka yi gudun karya ba. To Allah ya muna daɗin kai.
Amin.
To farko maganan gan da ka tambaya, kamin je gaba zai maka wani magana kan wani aya biyu. Daya cikin Qur'ani, Allah ya ce muna, yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi ga yawa bayina su fari magana wanda take mafi kyawu. Kowa zai magana, yayi magana mafi kyawun magana. Inna shaitana yanzagu bainahum, ay yufsidu bainahum. Shaitan na baci tsakanin su ko da wani lokaci. Shaitan na buƙata ne ya sa maka wasu manganu saboda ya shirya barna. Inna shaitana kana lil insani aduwwun ko a me mubin. Yace shaitan ya kasance ga mutum, inna shaitana kana lil insani, shaitan ya kasance wa mutum ne aduwwun mubin, makiyi ne ko mai bayyana da kiyayya. Ba shaitan na kin mu kuma yana ɓoye kiyayyan ba, yana kiyayya ne ko yana bayyana da kiyayya fili. To don haka mu riƙa wanga ayan farko, kulli ibadi yaqulu lati hiya ahsan, gaya wa bayina su faɗi wanda take mafi kyau. Duk magana da za su yi, su yi magana wanda yake mafi kyau, saboda shaitan yanzagu bainahum, yana ɓaci ne tsakanin su ko da yaushe. To mu haje wannan. To maganan gan da kai mini kamin zo wurin ɗaya, Allah ya ce mana bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu. Allah ya yi kiran mu'minai da suna na imani, ya yadda da imaninsu, ya musu kira da wannan suna, yace ya ayyuhal ladzina amanu, ay ya man amantum billahi wa rasuli. Ina yi muku kira ko waɗanda suka gaskata Allah, suka ba da gaskiya da Allah da manzonsa, sun kuma yadda akwai kiyama, sun ba da gaskiya da duk abin da yake ya kamata mutum ya ba da gaskiya da shi, imaninsa ya cika. To Allah ya yarda da imanin mu. Bayan ya yarda da imanin mu, sai muna umurni uku. Umurnin farko sai ya ce muna ati'ullaha, yake ku yi wa Allah biyayya. Wa ati'ur rasul, kuma ku yi wa manzon Allah biyayya. Wa ulil amri, ku yi ma ai hukam, ku yi ma shugabanni biyayya. To da ya ce ulil amri, shugabanni, nan sai Allah ya siffanta su, siffan da zai kawo, sai kawo jarun wa majrurun, ya musu siffa da shi. Ulil amri, wani irin ulil amri? Yace minkum, shugabanni waɗanda yake sun minkum, daga cikin ku ne, hissan ganin su ido da ido irin ku ne, daga cikin ku ne. Wa ma'anan, take take su, halayen su na nuna irin ku ne musulmai. Take take su a gani ido su nuna su musulmai ne. Da ka gan su ka ga musulmi, sannan ka kula da halayen su ka san ka ga musulmi. To haka Allah ya ce muna. To sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, ay fa in ikhtalaftum fi shay'in, an kun yi saɓani a cikin wani abu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kamar irin maganganun da ake yin ga. Sai Allah ya ce to babu damuwa. Da ya ce mu bi abu uku, abi Allah, abi manzonsa, abi shi a gabanni, amma musulmai. Don shi kowa mai ce abi shi a gabanni ya san Allah ya takaita, ya ce minkum, su zama ɗaya ne daga cikin ku, ganin su ku ne, take taken su ku ne, musulci zalla suke yi. To sai Allah ya ce amma in kun yi saɓani a cikin wani abu, ai in ikhtalaftum, fa in tanaza'atum, bi ma'ana fa in ikhtalaftum, in kun yi saɓani a cikin wani abu, Farudduhu, ku mai da binciken wannan abu, ila Allah, zuwa ga Allah, ai ila kitabillah, zuwa ga littafin Allah. War rasul. In ba ku samu a littafin Allah ba, zuwa ga manzon Allah, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan Allah ya takaita kan abu biyun ga, ya sauke ulul amr nan, shugabannin an sauke su nan saboda ba su da nasu littafi. Allah ko bai aiko kowa ba, ya aiko annabi Muhammad ne. Don haka yake mu mai da bincike zuwa ga shi Allah da annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka duba can wani karatu Allah ya ce muna, bayan ya ce mu bi Allah, mu bi annabi Muhammad, sai Allah ya ce muna ma atakumur rasulu, abin da manzo ya zo muku da shi, fa khuzuhu, ku riki, ku riki amin, ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku kuma, fantahu, ku hanu. In annabi ya hana, babu tambaya, an hanu. In annabi ya yi umurni, babu tambaya, shiga ake yi. In dai an tabbatar lalle annabi ne. To Allah ya taimaka muna.
Amin ya
To sai Allah ya ce muna mu mai da binciken abin, duk abin da muka yi saɓani cikin, zuwa ga littafin Allah da kuma hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya kawo sharti, mu yi haka amma da sharti, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ko in dai kun kasance mutane ne da suke ba da gaskiya, lalle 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 sun yarda da Allah, sun yarda da kadaitan Allah, ko sun yarda akwai kiyama. In ku mutane da ke gaskata Allah da kuma tabbatan kiyama, to dukkan lamarin ku mai da binciken sa zuwa Qur'an da hadisi. Sai Allah ya ce zalikum, ko zalikum khairun, ya ce wannan shine mafi alkhairi. Zalika khairun, zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi. Wa ahsanu, mafi alkhairi gare ku, wa ahsanu, ko mafi kyau, ta'awila ay ruju'a, komawa. Inji Allah yake komawa ga Qur'ani da hadisi, wannan shine mafi alkhairi. Zalika, komawa da binciken lamarin mu zuwa ga Qur'ani da hadisi, khairun, shine mafi alkhairi, wa ahsanu, ko mafi kyawu, ta'awila ay ruju'a, komawa. To yanzu batun gan da kai min magana, kace batun masallacin Shehu.
Na'am.
An ce wanda ya salla cikin wuta ba za ta ci namansa ba hal abada.
Na'am.
Allahu akbar.
Na'am.
To magana dai Shehu Ibrahim, ban samani wani mutum ɗaya ya samu magana ya tabbatar ya ce ga inda Shehu ya yi wannan magana ba.
Very good.
Saboda Shehu ba zai iya faɗin wannan magana ba. Tafiye-tafiye, take-taken Shehu Ibrahim bai yi wannan magana, bai yi. Saboda akwai wani magana ɗaya, Shehu Ibrahim ya wani magana ɗaya. Ya ce, "Walam aqfu gairal Mustafa." Ya ce, ni Shehu Ibrahim ban taba bin kowa ba, ba annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kuffu malama mala'i, mala'i nan yana fasaran ya la'imi, tsarin waƙa yasa ya zama malami. Ya ce don haka kuffu, ku kame, malama mala'i, zarge na ku masu ke mai zarge. Ɗaya kenan. Na biyu, shi Shehu Ibrahim kuma ya ce, aya nasu, ina kiran ku mutane, khallul hazla, ku rabu da wargi da izgilanci da ji da kai, waqfu Muhammada, ku bi annabi Muhammad, bai ce ku bi ni Shehu Ibrahim ba. Wa illa, in ba ku bi annabi Muhammad ba, ba ni Shehu Ibrahim ba fa, tarauniya, kun gani Shehu Ibrahim jadda bara'i, tarauniya dahara, kun gani matuƙar rayuwa na duniya, jadda bara'i, kuɓuta na yayi ƙwarai da ku. Ni in ba ku bi annabi ba, ni ban san ku ba.
Na'am.
Shi maganansa kenan.
Na'am.
Shehu Ibrahim guda gudan kuma ya komo ya yi muna wani magana ɗaya. Ya ce muna halid dinu, shin an ce ma wani abu addini gairu zikir, ba Qur'ani ba, was sunnatu allati anil Mustafa sahhat, da hadisin da ta ingantu daga manzon Allah, fatilka dawa'i, ni Shehu Ibrahim magani na kenan. Qur'an da hadisi, amma hadisin da ta ingantu.
Na'am.
To kenan in Shehu zai wanga magana, ya yi hujja da Qur'an da hadisi.
Na'am.
To don haka Shehu bai yi wanga magana ba, masu magana dai sun yi magana.
Na'am.
To in ko masu magana sun yi magana, wannan ba laifi ba ne. Wannan batun su kenan, a jawo sa ce a'a, wannan magana ba magana ba ne.
Na'am.
Ya za ka ce in kai sallah cikin masallacin Shehu wuta ba ta cin naman ka har abada, ba magana ba ne. Amma masallacin kauyen kamar da kake ciki, in dai ka yi imani da Allah, ka tsaya don Allah, ka yi sallah cikin don Allah, ka bi Allah kai da kafa, wuta ba ta cin naman ka.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Wato ba masallacin Shehu ba, kowane masallaci.
A'a, in dai ka yi don Allah.
Don Allah, na'am. Na'am.
Wani ya zo ya ma manzon Allah tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka gaya min nauyin da ke kaina na musulci. Manzon Allah Ubangiji, a manzon Allah ya ƙirga mishi salloli da abubuwan da suke tilashi a kansa. Sai ce manzon Allah, zan tabbatar da su, ba zan kara komai ba. Annabi ya ce ku duba shi, dan aljanna ne in dai ya kiyaye.
Na'am. Na'am.
To don haka in kana kauyenka, kai mumini ne, musulmi ne, ka yadda da musulci, kana sai don Allah, baka damu da kowa ba sai Allah, Allah ka kama, kana aiki kana halali, inda kai tuntube ka nemi tuba zuwa ga Allah, kuma Allah ya maka katari ka samu tuba, kana sallar ka don Allah cikin masallacin kauyenka, don bai zama masallacin wani shehu ba ko masallacin kasan Makka ba ne ba ka shiga aljanna. A'a, in kai ka da kyau wuta ba ta cinka.
Na'am. Na'am.
To don haka wannan guntun magana ne. Amma shehu ba inda shehu da kansa ya wannan magana. Akwai zantuttuka da yawan da aka danganta zuwa ga shehu, shi bai yi wannan magana ba. Saboda shehu ka duba take-takensa duka na hakika, batu annabi ya dame shi. Ya kai ya muna wani magana yana ce fa athartu hubbal Mustafa duna gairi. Ce ni Shehu Ibrahim ina nan ne kamar mutum da aka shimfida ma dukkan ababa daban-daban daban-daban, aka ce fifita wa ka fi son da wa. Sai Shehu Ibrahim ya ce fa athartu hubbal Mustafa, sai na zabi soyayyar manzon Allah, na fifita soyayyar manzon Allah. Bayan manzon Allah, Shehu Ibrahim wa ka so? Sai ce duna gairi, bayan sa ban so kowa ba. Don haka wanda ya ce muna Qur'an da hadisi maganin shi kenan, ko mu bi annabi ba mu bi annabi ba, shi bai san ka ba. Bawan Allah, na zai wanga magana bai hujja da Qur'an da hadisi ba, bai yiwuwa. To amma ba ma Shehu Ibrahim ba, ka ji Shehu Shehu Ibrahim. Shehu Shehu Ibrahim ya riga ya gama magana. Ya ce idza sami'tum anni shay'an, in kun ji wani abu ga bari na ni Shehu Tijani, fazinuhu, ku yi awon abin, ku auna abin bi mizani shar'i, da ma'aunin shari'a musul shine Qur'an da hadisi. Fama wafaka, abin da ya katari da Qur'ani da hadisi, fa khuzuhu, ku riki. Wama khalafa, abin da ya saba, ni mutum ne na yi kuskure, fatruku, ku bashi. To magana da bawan Allah gai ya zama amana kan kowa ya kiyaye irin wanga bawan Allah kan hadisi. Inda kaga kuskure shi fito ka gyara, ya kare, ba zagi ba komai. Tun jiya ya ce maka auna maganarsa da Qur'an da hadisi, ma'aunin kenan. Inda ya dace riƙe ka riƙa, inda ya saba bari, ya kare, ya kuɓutar da kansa. Don haka cikin littafin da shi Ibrahim ya rubuta, Albayan wa Tabyin fi Tijani wa Tijaniyin, ya ce fa inna Shaykh Tijani kad abra'a nafsa. Sheikh Tijani ya kuɓutar da kansa. In ka duba kuma Kashiful Ilbas na Sheikh Ibrahim, farkon mukaddiman kasa, second to last line, Sheikh Tijani Ibrahim ya ce su'ila Abul Abbas At-Tijani an haqiqati tasawuf. Sufancin ga ai kowa da nufi, ko Makkan da muke zuwa ba kowa da nufinsa ba.
Na'am, na'am.
Kowa da nufin da yake zuwa da shi, kowa dai ya tashi za shi bautan Allah. Amma kowa ya san abin da ke gidan ransa. Shehu Tijjani ya ce inda aka yi mishi tambaya menene hakikanin sufanci, menene shi fahimtar shi da sufanci, sai ya ce huwa imtithalul amr, shine kwatanta umurnin Allah, saboda babu mahalukin da ke yi ma Allah biyayya hakikanin bin sa sai dai kwatanta abu da abu. Wajtinabun nahyi, da kuma barin sabon Allah, a nisance shi sam, fi sirri wal jahar, a ɓoye da fili. Min haisu yarda, kuma ka bi Allah yadda shi yake son a bi shi, la min haisu tarda, ba yadda kai ga dama za ka bi Allah ba. Don Allah irin wanga magana na aibi cikin wannan magana. To haka bayan Allah kuma suka doko suna bin. Ina tsammani a taƙaice wannan magana bai tabbata, bai ingantu ga shehu ba. Shi ya ce dukkan magana abin da ba Quran ba, ba hadisi ba, ya ce ba addini ba ne. Hal dinu, shin ko addini ne gairu zikir, abin da ba Qur'ani ba, wani Qur'ani, was sunnati allati anil Mustafa sahhat, da hadisin ta ingantu daga manzon Allah, fa tilka dawa, ce ni magani na kenan. To shi abubuwa da yawan da kaji ana ambatan shi da yawa ba shi bai da labarin wa'annan. Har da wasu abubuwa ma an rubuta, wallahi ba shi ya rubuta ba. Wasu ma mun yi jayayya kansu, wallahi bai da labarin shi.
Shehu, ya haƙuri, kana nufin Shehu, ya haƙuri, kana nufin akwai wasu ababa da yawa cikin littafin Shehu Ibrahim wasu suka rubuta, ba shi ya rubuta ba, bai san da shi ba.
Bai da labarin shi. Ba shi ba, ba shi ba, ba shi ba, ba shi ba.
Na'am, na'am. To amma shehi, Zancen kuma da ke damun mu shine, ya ka gani yan hakika da suke cewa wai Shehu Ibrahim shi ya karantar da hakika, wasu kuma su ce wai a'a, ai Shehu Ibrahim ya karantar ne saboda zamanin manzon Allah an yi hakika.
ba shi ba.
Shehi, me kake da shi masanarwa da kan wannan hakika kan komi Allah ne kuma kowa Allah ne?
Allahu akbar.
Na'am.
An komai Allah ne, Allah da ya bar kowa, wani bai yi bautan wani ba.
Na'am. Na'am.
An ko kowa Allah ne, ya wani zai bukaci wani? Da sai kowa ya gina samansa da kasansa, ya rayu kan kasansa, yana karkashin samansa. To shi kai ce ma kanka kowa Allah ne, karya kake yi. Ka ce komai Allah kuma karya kake yi.
Na'am. Na'am.
Allah wadataccen Ubangiji ne.
Na'am.
Kuma mai iya wadatar da wani ne. Mu kuma bukata ne. Rashin fahimtar addini ke sa mutum ke wa'annan maganganu. Lokacin da kafirai suka masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa, ya ce, "Ya Muhammad, unsub lana rabbak." Suka ce ma annabi, "Ke Muhammadu, danganta muna ubangijinka, muna so mu gane ubangijinka wani iri ne, wani irin abu ne. A huwa min zahabin, shi daga zinari ne, aw am min fidda, ko daga azurfa ne, ko dai daga menene, muna so mu gane, unsub lana rabbak." Annabi ya saurari Allah, da aya ya sauko sai Allah ya ce ma annabi, gaya musu, kul lahum ayyuhar rasulul karim, gaya musu ke manzo mai girma. Ubangiji nan huwa Allah, shine Allah. Kuma su ma sun tun san Allah tun jiya. Saboda Qur'ani Allah ya ce, "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah." Kai musu tambaya wa halicci sammai da kasa, sai su ce maka Allah. Kai tambaye su kansu wa halicce, sai su ce Allah. Amma sun dai san akwai Allah da kansa. Sai ce to Allah da kansa da kuke da labarin sa ne halicci sammai da kasa, ya halicce ku. Sannan ku kuka halicce wa'anga banzaye wai turaye. To Allah da ya halicce ku nan, ni Allah nan da ya aiko ne, huwa Allah, shine Allah nan. Ahad kuma shi daya ne, ahad fi zati, daya ne a gangansa. Ahad fi sifati, daya ne a siffofinsa, shi bai kama da kowa ba, kowa bai kama da shi ba, bai kama da komai ba, wani abu kuma ba wani abu, Allah ba shi kaman wani abu, wani abu kuma ba shi kaman Allah. Allah bai kama da komai ba, komai ma bai kama da Allah ba. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu kamar tamkansa shi Allah, shi ne shine Allah. Sai ya koma ya kawo jumlatul i'tiradiyya ya sa cikin wannan magana, sai ya ce Allahu samad, kuma shi Allah shine abin nufin duk mai neman biyan bukata da biyan bukata. Sai ce lam yalid, Allah nan fa shi bai haifu ba, kenan bai produce ba, balle a duba da abin da ya haifi a gane yadda yake. Walam yulad, shi kuma ba haife shi ba, bai fito daga wani abu, bai da asalin da ya fito cikin, balle a bi asalinsa a gano ga yadda yake. Shine asali, shi farko ne bai fara ba, haka shine karshe da bai karewa. To don haka yace walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun ahadun kufuwan lahu, walam yakun lahu kufuwan ahadun, walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun ahadun kufuwan lahu. Wanda ya bai kasance sara ga Allah ba, Allah bai da sara, bai da abin kwatanta ba. Sado shi ya komai zai zama Allah? Su dai ai ka san Allahu akbar. Cikin komai shetan kan abin ga ya ake kira abin hack, shetan kan hack. Ko Qur'ani ma da kansa ana sauko da wahayi, ana kiyaye wahayi ne saboda kar shetan ya yi hack ya sa nashi.
Na'am.
To don haka Allah Ubangiji kan kaddara shetan na iya hack abubuwa. Ba gan ko sallah ake yana son ya hack ya kai tunanin ka nisa ba.
Na'am.
To haka cikin imani ka, zaman ka, lissafin ka, kana zanen ba ka wanda ke canji canji ba ga su shetan na hacking su ba. Don shi mutum zai ce komai Allah ne, ya shi bai gane Allah ba. Ba da shi ake mai shi yana bukata dai a duba a mishi jinya.
Na'am.
Allah shi daya ne. Allah na ta ce shi daya ne. Sai kai ka ce komai Allah, ya komai zai zama Allah? Wannan ba magana bane, haje su jefi kawo sabo.
To, Sheikh, a wanda suke cewa komai Allah, kowa Allah ne, a cikin su wai Shehu Ibrahim ya karantar. Shin gaskiya Shehu Ibrahim ya karantar? Saboda sun nuna wai shi karshe su ce wai wahdatul wujudi suke nufi. To, me suke nufin da wannan wahdatul wujudin nan? Shin gaskiya Shehu Ibrahim ya karantar?
Abin da ake nufi wahdatul wujud kenan halitta duka ya zama daya.
Na'am.
Halitta duka daya ne. Da wannan za su yi tun da komai duka daya ne kenan, ko tun da Allah na nan komai kuma Allah ne. Ai wannan magana na nan tun Shehu Ibrahim shi bai zo ba a haife shi ba tukun. Su koma su duba asalin maganan nan. Su koma su duba asalin maganan nan. Karya ne, kar su danganta zuwa gare shi, karya ne. Magana ya jima tun jiya. Amma wasu suna ke wannan magana tun ba a haifi Shehu ba.
Don shi maganan karya ne, wannan ba haka ba ne. Amma shi Ibrahim bai yi hakika ba. Wallahi, inda shi Ibrahim ya yi hakika da mun ga, ka duba ma ya sunan shi, wuridin gaman da yake shine alaman tarika. Me shi Ibrahim ya ce? Wa in qulta hal dhal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi li naili safa'i. Ko ba haka ya ce ba? Sai ya ce me jamini, famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu. Ba lokaci, bari in fasara gaba ɗaya.
Na'am, Sheikh.
Wa in qulta, idan kai mai magana ko ke mai tambaya ka ce hal dhal wirdu, shi wannan wurdi kuma nahju Muhammadi, hanya ne na Annabi Muhammad. Don dole ya kamata a san hanya na Annabi Muhammad ne, ya dace da kayan Annabi. Shehu Ibrahim ce aqulu na'am, zan ce maka eh, wurdi na ina yin ne linnaili safa'i, don samun salkakan zuciya na da gangan jikina. Wurdin ina yin ne don in samu sarkin zuciya, zuciyan yayi kyau saboda in samu Allah. Ina yin ne saboda gabbobi na su yi kyau, in kiyaye in daina sabon Allah. Wannan ya zama min taimako. Sai ce me? Famal wirdu, ya ce shi wurdin fa da kake ganshin gaji, shi ya ce bai zamo ba illa zikir, sai dai ambato ne. Kuma ambaton me? Lillahi wahdahu, ambaton Allah. Sai ya kuma ƙarfafa shi da ce wahdahu, Allah kuma shi Allah shi ɗayan shi kadai, banda Allah babu ambata komai. Don baka ganewa sai ce me? Tusalli alal muhtari, za ka ringa yi ma Annabi salati cikin salati, ko sai ka roki Allah ya yi. Annabi wanda yake khairul wara, fiyayyen halitta. Sai ce me? Ya ce fama fihi zikru shay'i, cikin wuridin ba ambatan wani shehu, in ji Shehu Ibrahim.
Na'am.
Aw zikiru gairihi, ko ambatan wani shehu. Ya ce fa wurdi, ni wurdi na, ka gane ko, lida'il abdi ainu dawa'i, hakikanin jinya ne ga cutan bawa. Wurdin kenan. Wannan wurin da ce na fi ko na ni Allah nake buƙata, linaili safa'i, safa'i, sarkaka nake buƙata, zuciya da gangan jiki, kuma aiki yayi kyau. Don haka ne farillansa bai wasa da shi ba, azuminsa bai wasa. Shekaran jiya ina karanta wani maganansa, yana ce duk wanda ya dandana daɗin yawan ambatan Allah da azumi, bai yanke gabarin su.
Na'am.
Don shi maganan kenan.
Masha
Shi wannan bai fito wurin shi ba. An ka duba cikin Ruhul Adab ƙarshe inda shi Ibrahim ke nasiha, ya ce da'u ahlal haqa'iq, ku rabu da yan hakika, ku fita harkan su. Ya zo shi yayi tallan abu, ya zo ya ce ku duba abin ga akwai abin wasilcin shi wurin.
Wato Shehu Ibrahim ya muna kashedi ma da su, mu kiyaye su.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Masha Allah. To, Sheikh, Hakuri, zancen ga kuma da ake faɗa wai cikin littafin Shehu ya ce Isra'i da Mi'raji da shi Ibrahim ciki, shi da Annabi suka yi wannan Isra'i da Mi'raji.
ƙwarai.
To, Sheikh, me kake da shi zaka faɗi wa 'yan Tijjaniya? Wannan magana haka ne, hakikan haka ne, ko dai a'a ba haka ba ne, Shehu bai taba wannan magana ba, ko dai Shehu ya yi, amma me Shehu yake nufi da haka?
Oho, magana ne mai kyau. Batun Isra'i da Mi'raji, wannan kaya ne da Allah ya wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko Isra'i, mala'ika Jibrilu ne ya zo ya doki Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su uku suka yi wannan tafiya. Mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad da burakan da Annabi ya hau.
Na'am. Na'am.
Burakan da Annabi ya hau.
Na'am.
Kun ji magana?
Na'am.
Burakan kuma wani halitta ne. Jikinsa dabba, yana sama da jaki, amma bai yi girman doki ba. Yana kamar dai alfadari ne, barbaran doki da jaki.
Okay, okay, okay.
Mai kai dai wani siffa ne, kyakkyawan siffa kamar dai kyan mutum. To buraka ko yana magana da harshe sake haka. To rai ukun kenan da suke wannan tafiya. Tun daga Makka har zuwa Baitul Maqdis, inda tafiyan buraka ta tuke kenan. Sai aka bashi. Na za a je sama daga Annabi sai Shehu Ibrahim, astaghfirullah, daga Annabi sai mala'ika Jibrilu. Kaga da ka doko Shehu na cikin, Shehu na cikin, kaga na zo na ce mashi Ibrahim, na Shehu Ibrahim me ya je nema wurin? Amma na zo gaya maka.
To, na'am.
Maganan gan da nike maka maganan ga Annabi ya yi Isra'i tun bai zo Madina, bai hijira ba fa.
Okay.
Yau hijiran manzon Allah na shekara 1440 da wurin biyu. Haifuwan Shehu Ibrahim ka zo yau yana da shekara 101, da 21.
Wato
Haifuwan Shehu Ibrahim ka zo yau yana da 120 years, 21 years, 20 to 21 years.
Haka ne.
Amma Isra'in manzo na da 1442 years hijiriya.
Wato shai annabi yayi Isra'i wa Miraji tun bai zo Madina ba, tun yana Makkansa.
Tun yana Makka, Makka yayi, ai Makka aka yi kayan.
Okay, na'am.
Don haka ai Madina ba Ka'aba.
Okay, na'am.
Kuma Allah na ce mana subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila masjid al-aqsa allazi barakna hawla. Ai Madina bai da Ka'aba.
Sam, a'a.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko yau wandan Madina ya zo zai ce Madina haka, sai ka ce a'a, ga abin da Allah ya faɗi.
Na'am.
An gane magana ko?
Na'am.
To bayan ya yi haka sannan ya taso ya zo Madina. Hijiran manzon Allah kuma ƙirga hijiran manzon ya fara da farko, annabi ya sauka Madina ran Jimma. Amma yana ta ɓangaren Kuban nan tun su ranan su abin ga su wurin su Laruba da abin ga Talata duka yana wurin. To sannan ran Jumma da yana Madina. Ran Jumma ma ya bar Kuba. Ya zo ya kai wani fili ya musu sallan Jumma tsakanin Madina da Kuba. To Kuban kuma wanda shi bai taba zuwa Makka da bai, wanda shi ya je Makka ya je ga masallacin Kuba kuma cikin Madina, sai ya ce ai gari ɗaya ne, da ba da suke ba.
Na'am.
Yana ne kamar yau Nsawam da Ankara sun hadu.
Na'am.
Kasuwan Garba da Ankara sun hadu, amma sakaran jiya akwai daji tsakanin su.
Na'am, haka ne.
To don shi yadda aka yi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, Allah wai subhanallazi asra bi abdihi, salkaka ya tabbata ga ubangijin da ya sha dare da bawansa. Salkaka ya tabbata ga ubangijin da ya sha dare da bawansa.
Na'am.
Allah ya sha dare da annabi Muhammad. Min al-masjid al-haram, daga masallacin nan mai alfa.
Jama'a ku haƙuri, network ya dawo yanzu. Masha Allah.
Ne ko?
Eh, yanzu ya dawo. Bismillah.
Na to wannan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga wurin ya samu annabawa ya sallah da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya gaya muna summa urija bi, sannan aka hau da ni annabi Muhammad sama. Inda aka yi shi sama, malaka Jibrilu, ka ji magana cikin hadisin sosai.
Na'am.
Malaka annabi na cewa da aka kai saman farko, malaka Jibrilu ya nemi a buɗe kofan sama na farko. Sai waɗanda ke kofan sama na farko suka tambaya man anta, kai waye ne? Sai malaka Jibril ya ce musu Jibril. Ce shi Jibril ne. Sai suka gane yana tare da wani, ba wasu ba, wani. Sai ya musu tambaya. Sai ya ce waman ma'aka, wa a tare da kai? Sai ya ce Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Su ma sun san ya zo, sai Allah ya tun sanar da su, sai suka tambaya hal bu'isa al ilai, an aika mishi manzanci ko? Yace an aika. Saka buɗe suka shiga, ya kare. To don haka wani Isra'in annabi ba Shehu cikin, balle ma mi iraji. Isra'i Makka kenan ka ji Baitul Maqdis, ba Shehu ciki. Ba Shehu ciki.
Na'am.
Wa'anda suka zauna da Shehu sun san farkon ranar da Shehu ya fara zuwa kasan Makka, farkon hajjinsa, tarihin aka bi tarihi an gane lokacin da ya je.
Na'am.
Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i ya dawo, musulci bai shiga Afirka ba, musulci bai shiga Egypt ba, bille su kamar babin ga su Morocco su kaza kaza inda ma Shehu Tijjani da kansa yake.
Na'am.
Bai shiga wurin ba tukun bawan Allah. Kar ku yi wani magana ko bari wani ya samu ya yi magana da baya yi magana.
To.
To da kenan haje. Na taɓa wanga magana ya jima. An bari maka wani magana da suke doka.
Eh, Shek ya kuri da Shek ya kuri a duba wurin kan nan, video nan ya mai dokan video nan ya pause.
Shehu Ibrahim.
Eh, mai dokan kamarar Shek da ya duba ya gani.
Wai ya pause, wai ya pause.
Video ya pause.
Ya pause. Duba, duba da kyan wannan jara. Ya zo.
Eh, ya kuri bai zo ba, video da ya pause. Eh, video ya pause. Video ya pause.
Eh, to jara mana sai ka jara da aka ce.
Da ka Off video ka zo on kuma mu gani.
Wai off ka zo on. Wannan call ka ko wa ke call ka? Wai off shi ka zo on kuma.
Jama'a ku yi hankuri, muna tare da Sheikh. To, alhamdulillah, yanzu yayi. Bismillah, Sheikh.
Ya dawo ko?
Eh, ya saya, bismillah.
Ya zo.
Eh, ya zo Sheikh, bismillah, ya zo.
To, akwai wasu baitoci da ake magana. Baitocin nan da ake magana kan su, wai Shehu ya faɗi. Baitocin ma kansu ma bai bar Shehu ya ce ya yi Isra'i da Annabi ba.
Na'am.
Ka san tsarin yabo na waƙa daban ne ko?
Na'am.
Mutum kan waƙa ya yi magana, tsarin waƙa daban. A cikin wannan, wai Shehu ya ce, yu'arriquni wa yu'arriquni zikira surahu bi Makkata. Yu'arriquni zikira surahu bi Makkata. Wa kad kittu asri ko?
Na'am.
Aw saraitu kadhalik.
Kazaliki. Na'am.
To magana kenan, bari magana. Wa yu'arriquni zikira surahu bi Makkata. Kai da kanka ji da kyau.
Na'am.
Yace zikira surahu, tunawa da shan daren Annabi, damirin hu shi Annabi, shan daren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu'arriquni bi Makkata, yana hana ni barci a Makka. Duk ranar da ya sauka Makka, na tuna garin ga Annabi ya bari, yayi Isra'i, yayi Miraji, ya zo muna da sallah. To sai bege da tsananin soyayya sai ya hana ni kwana.
Na'am.
Bai ce shan daren mu ba. Zikira surahu, shan darensa shi Annabi. Tunawa da shan daren Annabin da ya yi, tafiyan Isra'insa da ya yi.
Na'am.
Wai shi Annabi. Yu'arriquni bi Makkata, yana hana ni barci a Makka. Ba ko ina ba, da na zo Makka gaba ɗaya, na tuna garin ga Annabi ya bari yayi Isra'i, sai in tuna wannan labarin Isra'i, sai ya hana ni barci.
Bai ce su ba, shi. Na'am.
A, wai shi.
Na'am.
To, inda ke rikitar da mutane, sai ce me? Sai Shehu Ibrahim ya ce, wa kad kittu, ya ce hakika na ma kusa asiri ni man sha dare. Ko in ce ma ni ma na sha dare haka, to ba ni hankalinka ka ji karatu. Allah ya ce ma Annabi Musa, akadu ukhfiha. Inda ya mishi batun kiyama, inna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Lalle lokaci na kiyama mai zakkawa ne, babu shakka a cikin zakkowanta. Sai don kar Annabi Musa ya tambayi Allah yaushe, sai Allah ya ce akadu ukhfiha, bi ma'ana akadu ukhfiha hatta min nafsi. Yace ina kusa ɓoye ta, kusancin na ɓoye ta makera, amma bai ɓoye mini ba. Ni Allah na san abina. Abin da ka kusa kai kayi.
Baka yi ba sam.
Allah ya ce manzon Allah laqad kitta, ko?
Na'am.
Wa kad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ce Annabi ka kusa karkata zuwa ga kafirai, ya karkata zuwa kafirci?
Sam.
Babu.
Na'am.
Na kusan yi kaza ban yi ba. Ai, wane kusan mare shi wallahi, wani abu na tuna na bari, kai mari.
Sam, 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 sam.
Wake ne da yake tuna masoyi? Ya riga ya kare batun Annabi. Ya ce Isra'in Annabin da ya sha dare Allah ya yi mishi. Ni na kai Makka yana hana ni barci ne. To sai ce na kusa ma saboda tsananin soyayya, ni ma in sha dare. Ya sha dare ko bai yiwuwa ba Annabi ba ne.
Na'am, na'am.
Ba Annabi bai yiwuwa ne. Au sai ka au kuma au na aikin atafi, au na aikin shakka. Sai ce au ko mance. Ni ma na yi haka. Abin da kai ka ce koma.
Sam, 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 sam.
Shi ya kawo maganganu yana cikin wani batun Annabi ne.
Na'am.
Sai ya kawo irin wanga karin magana. Dukkan wanda yake, inda yake malami ne ko almajiri, kana fahimtar karatu nan, wallahi bai gwada ya ce yana ciki ba. To shin wani ya ce yana ciki ya ja maka wanga, sai ka ce ba yana nufi yana ciki ba ne. Kaza ne, kana wani magana zaka comment kan wannan magana, ka comment, a faɗi haka bai yi ba, faɗi haka ya, wannan ba komai ba ne.
Gane magana ko?
Na'am Sheikh.
Amma shi bai ce yana ciki ba. Sam, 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 sam. Bai taba faɗi ba. Ai program ga na yi shi full, na yi shi lokacin ma wuri ya kaman ya dan yanyama sosai kadan, amma ma mutane ba ni ba.
Na'am, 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 na'am. To,
An gane ko?
Sosai, sosai, sosai.
Don dalili ɗaya, Shehu bai faɗi haka. Shehu ba annabi ba ne. Shehu ba aike shi wurin kowa ba. Shehu ba wani amana na addinin hadisin Annabi ko Qur'an da za mu karɓi hannunsa dan shi ce daidai ne, daidai ne. Yanda ake karɓan hannun sauran bayin Allah don a tara addini, shi ma yana da wani sa karɓi wurin shi. Amma a'a, shi ba annabi ba ne. An gane ko?
Na'am, Sheikh.
Shi ma yana cikin yaran Annabi ne. Yanda kowa ke bin Annabi, haka shi kuma ke bin Annabi. Wanda yakan himmatu cikin wani lamari ne, Allah kuma ya yi mishi baiwa. To shi kenan, amma ya ce a'a, shi ma a Shehu bai faɗi ba. Wanda kuma ya ce ya faɗi, ya kawo magana, ya so mu duba maganar da yake ga.
To jama'a, mun gode muku sosai. Jama'a, yanzu duk ababen da ake ji ake cewa ake dan danganta wa shehi kan wanga topic biyu, jama'a, mun tattauna da Malam Ridwan, ko Malam Ridwan ba ya zo ya faɗi mana maganan kansa ba ne, ya nakalto ya kuma gaya mana a cikin littattafan shehi inda shehi ya magana. Shehi bai taba faɗan cewa wanda ya yi sallah cikin masallacin shi har abadan wutan kiyoma ba ta cin. Shehu Ibrahim bai taba faɗa ba. Yasa yau wanga video ya zama muna hujja, saboda Malam Ridwan hujja ne cikin tarikar Tijjaniya a Ghana, ko ka ki ko ka so, wannan ba wai hujja ne shi ma a cikin tarikar Tijjaniyyar mu na Ghana yau. Shi yasa jama'a.
A'a, ka ce hujja ne ma cikin musulci, ai ka san mu kenan, hujja ne musulci da duk abin da ya manu da musulci hujja ne gare shi.
To,
sai da abin da Allah bai sauwake ba, ai ba malamin duniyan da zai ce ya kare hadisin manzon Allah.
Na'am.
Sai ka komo da shi kuma ka saka cikin tukunyan nan gaba da musulci.
To shi kenan. Jama'a, hujja ne a cikin musuluncin mu yau da muke gadara da shi. Shi yasa jama'a da ke ta tashin kan waɗannan maganganu da yau kuma muka ga ana yawo, domin na jiya ma ba mu, na last week ba mu kare ba, yau Malam Ridwan zai kare. Sa'annan yau kuma mun ga an ɗauko wani na kowa Allah ne, komi Allah ne, ko da ke mun sha yin shi a nan, amma ga shi Malam Ridwan yau zai tabbatar mana cewa Shehu Ibrahim bai san hakika ba. Hatta Shehu Ibrahim ya muna kashedi da 'yan hakika. Yasa jama'a, za mu buɗe telephone line. Jama'a, don Allah, in ka kira ka ga na cut ka, wala Allah maganan da ka yi bai mini ba, za ka kawo, ka yi magana da ladabi da limana. Kowa zai kira, ka yi magana da ladabi da limana, kuma ka yi tambayanka cikin hankali kan mu yi abin da zai kawo zuwa gare ni ga guest da za muka invite a nan. Shi yasa jama'a, mun buɗe telephone line, kowa zai iya kira ka yi tambayanka, amma akan wannan topic.
Na zan yi maka wani tambaya ɗaya tukuna.
To, na ji, na ji malam.
Topicin ya kare?
Eh, topicin ya kare, saboda akwai wani wanda ya taso yau, shekaran jiya, last week da muka
Ai da topic mai daɗi za mu ka sayar da komai.
To, bismillah.
Amma ba laifi.
To, bismillah malam.
Ai ka tuna topic uku ne.
Eh, topic Haka ne, gaskiya ne.
Ko ka mance?
Kan batun Salatul Fati.
A'a, kan batun ganin Allah, Annabi ko ya gani
Eh, gaskiya, gaskiya na tsaya wurin.
Ka bata lamarin.
Shehi ya, to, jama'a, yan kira na cut call, ku samu hankuri. A'a, mu ci gaba, shehi ya tuna mini, alhamdulillah. Shehi, gaskiya da Annabi ya je Isra ya yi mi'rajin nan, wasu sun ce wai a'a, mala'ika Jibrilu ya gani. Kuma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya, malluma kuna karanta da mu cewa Annabi ya ga mala'ika, ya ga mala'ika. Shin Annabi ya je sama ya je ga mala'ika ne? Ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je saman gaskiya ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Saboda mun ga wasu na cewa wai, wasu ma ba mu san irin fassarar da suke bayarwa, sai su ce wai a'a, ai Annabi da ya je sama, ma'anan cikin wurin da ake cewa minka ilaika, wato ma'anan Annabi ya ga Allah ko menene, daga ni zuwa kai, ba mu gane abin da ake nufi ba. Yasa shek, gaskiya muna son mu yau mu sani, ya ga Allah ko bai ga Allah ba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, alhamdulillah, Allah ya kara mana daɗin kai.
Amin, amin, shek.
Batun Annabi ya ga Allah ya kasu daban-daban. Ganin nan iri biyu ne. Akwai gani na duniya nan, shi ma ke tare da wani magana kuma daban. Sannan akwai gani can na daren Mi'iraji. Lokatayya ne daban-daban. Gani iri biyu ne amma lokatayya daban-daban.
Ba mu bukatan son rai a cikin zuciyarmu, a cikin lamarinmu. Allah kuma ya kiyaye mu da son zuciya.
Amin, amin, amin.
Batun ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah, tun Makka aka tun gama wannan, sannan aka zo Madina.
Na'am.
Sabani ke tsakanin sahabin Annabi da kansa, ba yau ba. Bayansa saɓani ya kama, yana zuwa, yana zuwa, har ya zo ya kai ga mu ma.
Na'am.
Akwai sahabin manzon Allah da suka ce Annabi bai ga Allah ba. Daya uwar mumini Nana Aisha ta ce Annabi bai ga Allah ba.
Na'am.
Ibn Mas'ud kuma shi ma ya ce Annabi bai ga Allah ba.
Na'am.
To su ne manyan sahabin da su ma suka riƙa wannan ɓangare. Da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, sai Nana Aisha ta yi hujja. Sai ta ce saboda Allah la tudrikuhul absar. Gannai ba su rizikan Allah. Gannai ba su saduwa zuwa ga Allah. Wa huwa yudrikul absar. Allah shi ke rizikan gannai. Sai malumma suka ce kalma idrakin nan, idrak cikin fasarorin shi akwai al-luhuq wal wusul ila shay'i. Kuma yana fasara kuma al-ihata. Gani Allah ka gama shi gaba ɗaya, ga farko shi ga ƙarshen shi an kare, shine gani bai yi ma Allah.
Na'am. Jama'a ku yi haƙuri, ina ganin network gun malam ne. Aha. To.
Ya dawo.
Eh, ya dawo amma Eh, ya dawo amma picture, video ya je off, she mun sake kiranka.
Ya dawo.
Masu wani na kiran call, number ne, shi yasa. Jama'a ku yi haƙuri, network gun wani ke call malam, shi yasa muka samu wani mishkila kaɗan. Aha.
Ka shi ku duba mana.
Masha Allah, ya dawo. Bismillah.
To yayi.
Eh, bismillah.
Ya dawo ko?
Eh, ya dawo, Sheikh. Bismillah.
Okay. A sai ni ma na yi operating abin.
Na'am.
To, kana jin ko?
Na'am Sheikh, muna ji.
To sai ina so mu yi maganan gani gajere.
Na'am.
Wata rana mu komo ko mu zo mu yi zallanta.
Insha Allah, Sheikh.
To don shi ka ji da kyau.
To.
Nana Aisha ta ce da ta yi wannan magana, sai malumma suka ba ta ansa. Idrakin da ake nufi idrakin nan, idrak yana ɗauke da fasaran gani. Idrak shi bai hana ganin Allah. Ibn Abbas ana ce mishi habarul umma, bana masani na al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma muna cikin wasu mu'udilat, wasu problems, ko wani lokacin reference musodiyo yana koma zuwa ga Ibn Abbas ne. Ya Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce Annabi ya ga Allah. Da Abdullahi ibn Abbas ya ce Annabi ya ga Allah, sai magana ya zo, Abu Zar al-Ghifari shi ya zo. Abu Zar al-Ghifari ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbak? Ya ce ma Annabi, kaga Ubangiji ka kuwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nurun anna arahu. Maganan shi kenan.
Na'am.
Ya ce haske ne, ta kaka zan gan shi? To ka ji nan ga nurun, ban zo batun Ibn Abbas ba tukun, kai hankuri.
Okay.
Bangaren da ke kiyawa bai gan shi haka ba, shi nake nan tukunan.
Okay.
Ya ce nurun, haske ne, anna arahu, ta kaka zan gan shi? Sai aka kawo sabon magana, wai nurun anna arahu nan wasali aka sake, nurun inni arahu. Sai aka ce a wannan bai tabbata ba. To muna so mu saya kan nurun anna arahu.
Na'am.
Haske ne, ta kaka zan gan shi? A cikin riwayan shi bawan Allah kuma, inda ya sake tambayan Annabi, Annabi ya sai ya kawo riwaya ya tambayi Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce mishi nuran ra'ahu, nuran anni arahu. Da ya kawo sabon riwaya kuma na biyu, shi Abu Zarrin sai ce ra'aitu nur, bi ma'ana ra'aitu nuran, na ga haske ne. Farko nuran anni ne arahu, nuran anna arahu, ai kaifa arahu, haske ne, ya zan gan shi?
Abu Zar al-Ghifari shi ya tambayi manzon Allah. Amma Nana Aisha bata yi hujja ta yi ma manzon Allah tambaya ba. Ta yi ijtihadin kanta ne da cewa Allah la tudrikuhul absar, gannai ba su rizikan Allah, wa huwa yudrikul absar. Sai Ibn Abbas kuma yana cewa annabi fa ya ga Allah. Har ya kai Abdullahi Ibn Umar ya aika wurin Ibn Abbas, a tambayi Abdullahi ibn Abbas, lalle ko annabi ya ga Allah? Ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah. To wanda ke so ya ji daɗin maganan ga, in ya doki Sahih Muslim Babul Iman, ya gan shi cikin sharhi yana zube da ya kenan. Na zo da shi, nawa ma na wuri na.
Very good.
Wanda kuma ke son ya ji daɗin wanga magana kuma ya koma cikin littafin abin ga Zadul Ma'ad. Zadul Ma'ad wurin ma magana ya zo aka ware maganan biyu.
Na'am.
Da aka tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, shugaban Ahlus Sunna kenan.
Na'am.
Wanda yake waɗanda suka rigaye sa kuma su Imam Maliki, Abu Hanifa, Shafi, su ma ya Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Amma ana ce ma shi Imam Ahmad bin Hanbal shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a. An yi mishi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah? Yace ya ga Allah. Annabi ra'ahu, ya gan shi. Da ya ce ya gan shi cikin littafin ta Zadul Ma'ad, yana riƙe da ni nan ga bawan Allah.
Na'am, Sheikh.
Sai Sheikh Ibn Taymiyyah ya ce faɗin ya ga Allah nan yana nufi da hadisin da ke cikin Tirmizi, yana kuma cikin Nasa'i, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya zo masa a cikin dare a cikin mafi kyawun kamarnu.
Na'am.
Allah ya zo masa, wanga magana shi yana da nauyi, ku buɗe kunnen ku ji da kyau. Ya ce Allah ya zo masa a cikin mafi kyawun kamarni a cikin dare.
Sheikh, wai Annabi ya ce Allah ya zo masa cikin kyawun, Allah ya zo. Wow.
Atani laila rabbi tabaraka wa ta'ala. Ya ce daren Ubangiji na wanda sarautansa ya girma kuma ya yi ɗaukaka ya zo mini fi ahsani surati, a cikin mafi kyawun kamarni.
Na'am.
Da ban ya nuna yadda yake mafi iyakan kyau dai. Da Allah ya zo haka, la ilaha illallah. Ibn Abbas ya ce hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ma Annabi tambaya. Ya ce mishi, ya Muhammad, Wani riwaya.
Sallallahu alaihi wasallam.